Malam, akwai wata aya a cikin Alƙur'ani da take cewa
A ƙarshe, gwamnatin jihar Katsina ta karɓi koken al'ummar musulmai, musamman na jihar Katsina, waɗanda suka yi koken Masussuka ɗan ƙalaƙato yaron Maitatsine game da ƙaryata gami da izgili da yake ga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gami da kafirta tare da ɓatanci da yake yi ga maɗauka hadisan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tun ba yanzu ba dai ake ta kiran gwamnati da ta ainihin haɗa wannan zama, kamar yadda aka jima ana kiran shi Masussuka ɗin ya amince, to amma kuma sai ya bauɗe ya ƙi yadda a yi zama da shi. Hakikanin gaskiya, mutane da yawa ba su gane girman musibar da ta tunkaro al'ummar musulmai ba. A samu wani a cikin mutane yana ƙyara musanta wato hadisan manzon Allah, wannan hanya ce zuwa ga ƙaryata shi Annabi Muhammadu ɗin kai tsaye. Don mutumin da yake karancewa Annabi bai ce komai ba, kawai da ya zo wani abu ya kawo sunan shi Qur'ani kaɗai, ba shi da wata tasa ta cewa, to fa kamar yana so ya ce addinin musulunci hauka ne, ko kuma idan ba wannan ba to yana so ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya yayi bayani, yayi maganganu, amma maganganunsa ba su da wani amfani a cikin al'umma. Amma shi ɗin da yake wannan da'awar, shi nasa maganganun suna da amfani, shi yasa zai fassara Qur'anin, zai bayani ga mabiya, ya zagi wanda ya ga dama, ya faɗi abin da ya ga dama, duk da suna yana da yancin faɗin albarkacin baki. Wa'annan maganganun kuma ake haddace su ko dai a rubuce ko a cikin kasusuwa ake yaɗa su. Kaga wannan bata addinin mu ne tare da shiga gaban annabin mu da nufin cewa ya ɗara annabin mu, ya faɗa ko da bai faɗi ba. Wannan shine ƙarshen fitina mu a wajen mu, da wanda yake zagin hadisai yake aibanta su, da wanda yake zagin Qur'ani ko yake aibanta shi da ɗaya. Wannan daidai yake a dokar ƙasa da wanda yake aibanta Bible, yake izgili ga shi littafin. A dokar ƙasa ya cancanci a hukumance a hukunta shi domin zai haddasa fitina a cikin al'umma. To a ƙarshe dai zama ya tabbata a hukumance, gwamnati za ta tarsasa Masussuka, ya rage nasa zai amsa kiran ko kuwa zai tsere ya gudu ya bar jiha ɗin. Ko da yake zarge-zarge na nuna cewa Masussuka yana da alaƙa da wasu mutane kamar da ake zargi waɗanda suka karɓo kwangila ta rusa addinin musulunci daga cikin Kiristoci. Abin da yake ƙara ƙarfafa zargin hakan, yadda ga wani fasto wanda yake magana da yaren Hausa ya tashi wani daga cikin 'yan uwansa arna ko kuma wani daga cikin 'yan ƙalaƙato da ya gayyato, yana ja masa Ƙur'ani, yana fassara Ƙur'anin daidai da ma'anoni na Kiristanci, yana ƙaryata addini, har ma yana nuna cewa ma ai annabawa gaba ɗaya Kiristoci ne, shi kansa Annabi Muhammadin an yi kira da ya zama Kirista. Subhanallah, kaga dai ba musulunci kawai sai dai Kiristanci. Wannan fasto an ce tsohon ɗan ƙalaƙato ne. To ai dama daga nan aka fara, in aka ce wai kuturu ya ga mai kyasbi. Bari mu kalli wannan takaitaccen bidiyo wanda ya janyo Baban Chinedu ya masa wani martani wanda za ku saurara a cikin wannan shirin a yanzu insha Allahu ta'ala.
Malam, akwai wata aya a cikin Alkur'ani da take cewa shi wannan littafin na Attaura, idan kana neman shiriya a cikin shi za ka samu, idan kana neman haske a cikin shi za ka samu. Kuma duk annabawa da suka miƙa wuya ga Allah suka sallama da wannan littafin suka yi hukunci suka shiga aljanna. Babu mutum ɗaya da ya bi Alkur'ani aka rubuta sunan shi cewa ɗan aljanna ne duk cikin Ƙur'ani, babu mutum ɗaya ko ƙwaya ɗaya babu. Amma su Annabi Dauda annabawa ne, mutanen Bible ne. Su Annabi Sulaimana annabawa ne, mutanen Bible ne. Su Annabi Zakariya annabawa ne, mutanen Allah ne, jama'ar Bible ne. Su Annabi Yahaya annabawa ne, mutanen Bible ne. Su Annabi Musa annabawa ne, mutanen Bible ne. Su Annabi Haruna annabawa ne, mutanen Bible ne. Su Annabi kaza, annabi kaza, annabi kaza, babu wanda ya bi Kur'ani aka ce shi dan aljanna ne.
Shi ma Muhammadu me aka ce?
Na'am, karanta mu.
Summa auhayna ilaika an tabi'i millata Ibrahim hanifa.
Hallelujah. Kwarai, kul bal millata Ibrahima.
Wa kana minal mushrikin.
Wato shi ma an ɗora shi ne akan hanyar nan ta Annabi Ibrahim. Annabi Muhammadu bai rubuta Kur'ani ba. Ku gaya wa dukkan duniya ni Reverend Sheikh.
Kunta tatalu min qablihi min kitabin wala taqutuhu bi yaminika.
Haka ne. Na'am.
Izzal lartabal mubtilun.
Bayan haka, wa ma kunta ladaihim iz yalquna aqlamahum.
Kunta ladaihim iz yalquna aqlamuhum.
Ayyuhum.
Ayyuhum yakfulu Maryam.
Na'am.
Wa ma كنت لديهم إذ يختصمون.
Saboda haka nahanu naqussu alayka ne ahsanal qasas.
نحن نقص عليك أحسن القصص.
Na'am.
بما أوحينا إليك هذا القرآن.
Wa in kunta min qablihi fa.
وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
Saboda haka wa wajadaka rallan fahada.
ووجدك ضالا فهدى.
Wa wajadaka fa.
ووجدك عائلا فأغنى.
Wa annal yatima fala taqhar.
فأما اليتيم فلا تقهر.
Wa amma sa'ila.
السائل فلا تنهر.
Wa amma bi ni'mati.
وأما بنعمة ربك فحدث.
Zance ya kare. Annabi Muhammadu bai rubuta Kur'ani ba. Annabi Muhammadu bai taɓa ganin Kur'ani ba. Shi ma abin da ya tarar na littafi mai tsarki shi ya bi. Shi ma sunansa mai bishara a cikin Alkur'ani.
إنا أرسلناك بالحق.
Gaya musu don su ji masu.
Tun wa masu kallo, Allah muku rahama, haka fa wannan musibar ta tunkaro kai. Shin wannan abu ne mai sauƙi da ya kamata musulmai su ɗauka da sauƙi? Hakika abu ne da ya kamata a tashi tsaye a yi maganin abin a ilmance da kuma hukumance daidai da doka ta tanada don a zauna lafiya. Musamman kasancewar waɗannan mutanen su ne suke da dogon tarihi na hargitsa Najeriya a baya tun kafin zuwan 'yan Boko Haram, wato su Mai Tatsi ne, kuma dukan suna kaddasa shi, suna girmama shi. Duk maganganun mai dan masussuka zai wala ka ji kai ba ma zai yiwu ba ka samu inda ya taɓa cewa Mai Tatsi na ɗan ta'adda ne ko aƙidar ta saba wa aƙidar musulunci, ba zai soki haka ba, kamar yadda Isma'ila ɗan Kala Kato wanda suke akan wannan aƙida ɗaya ya tsarkake Mai Tatsi ne, ya yabe shi, ya ce ma zaluntar sa aka yi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Da haka idan gwamnati za ta farka, ta farka, in za ta ɗau mataki ta ɗauka, domin fitintunu sun yawa a Najeriya. Bari mu saurari wani takaitaccen tsokaci na Malam Lawan game da titibiri, daga ba mu biyo ba da martanin Baban Chinedu ga wancan fasto wanda ya tashi yana janyo Qur'ani yana fassara shi daidai da son zuciyarsa da cewa duka annaba kiristoci ne, Annabi Muhammadu ma an buƙaci ya zama kirista. Fa hasbunallahu wa ni'mal wakil wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na ga titibiri ɗan kwanakin baya. Wai ya ce ai adadin sallolin suna nan a Qur'ani, sai rinka kawo waqimu sala, waqimu sala, waqimu
الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات.
Sai kawo aqimis sala, aqimis sala guda 17 waɗanda suka iya zuwan masa a kwakwalwarsa, dan ba iyakar su kenan a Qur'ani ba. Sai ce wai su suke nufin adadin raka'o'in sallah a rana da wuni 17 ne. To mu ɗauka hakan ne salaman jadaliyan. Yaushe za a yi su? Yaya za a yi su? Karanta Fatiha a sallah a ina aka same shi? A sunna. Qur'ani kawai ce a karanta Qur'ani, amma bai ce a karanta Fatiha ba. Faqra'u ma tayassara min al-Qur'ani.
ما تيسر من القرآن.
Ku karanta abin da ya sawwaka na Qur'ani. A tsaye za a karanta, a ruku'u za a karanta, a sujada za a karanta, a kwance, a rigingine, duk Qur'ani bai faɗa ba. Dole sai sunna ce za ta yi maka karatun a ina za a yi shi. Bahaushe ya ce dole uwan naki. Kuma dole hakan suke yi duk da sun ƙi yarda. Abin da za su ce maka a ƙarshe, ai ita sallah gadatta aka yi, haka aka gani iyaye da kakanni, to ai ita ce sunnar. Wane ya ga daga wane har zuwa ga annabi, ai shine sunnar. Haka sahabbai suka ga annabi yana yi, tabi'ai suka ga sahabbai suna yi, tabi'ut tabi'ina suka ga tabi'ai suna yi, tabi'ut tabi'it tabi'ina suka ga tabi'ai suna yi, har ya zo gare mu. Da haka an ƙi cin biri ne an ci dila. To haka nan idan da zaka zo aikin haji, shi yasa in dai da Qur'ani zaka dogara, wallahi ba zaka iya sallah ba. Shi yasa na gaya muku a cikin ƴan aƙidar akwai waɗanda suke kafirta sauran da su suke yin sallah irin tamu, suka ce sallah irin wacce mutane suke yi ba ita Qur'ani yake nufi ba. Idan muka zo babin azumi, Allah subhanahu wata'ala ya ce a yi azumi, domin bayan sallah zakka kai, a cikin rukunan musulunci bayan sallah sai zakka. Qur'ani ya ce a yi zakka.
Me za a yi wa zakkar? Yaushe za a yi zakkar? Kuɗin nawa za su kai a yi musu zakkar? Babu wannan a Qur'ani tun daga Fatiha zuwa Nas. Babu wannan. Idan za ka bi doron Qur'ani wajen zakka, to kullun a cikinta kake kamar yadda kullun kake sallah. Amma in ka koma zakkarka sai sau ɗaya a shekara, to ƙarya kake, ka saba wa Qur'ani. Musamman shi Qur'ani yana haɗa sallah ne da me? Da zakka. To ba sai ka yi su iri ɗaya ba. Wa aqimu wa atu zakka, da kai azhar bayar da zakka.
الصلاة وآتوا الزكاة.
Dan haka idan kai asuba take ba da zakka, azhar take ba da zakka, la'asar take ba da zakka. Saboda wa aqimus sala wa atu zakka. Kuna yin sallah ku yi zakka. Mun gansu sau da dama suna yin limanci, suna yin abin nan, suna yin sahu, suna yin hadda mamu, hadda ƙabalu. Yau kwanan nan wata sabuwar yaudara hadda jan carbi. Sai dai abin ba mamaki, carbin na coci ne. A coci aka ja shi, kaga wannan ba matsala bace. Amma in ba haka ba sai ka ce to kai da kace baka komai sai da Qur'ani, kawo min ayar carbi a Qur'ani, kawo min me za a ja in za a ja carbin a Qur'ani. Mu dawo maganar azumi. Wanda duk bai yadda da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ba zai iya azumi ba. Saboda me? Saboda idan ya kama azumin bai da lokacin denawa. Abinda Allah subhanahu wata'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyam.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Allah madaukakin sarki ce ya ku waɗanda suka imani an wajabta muku yin azumi kamar yadda aka wajabta waɗanda suka gabace ku. Da haka azumi wajibi ne. Yaushe za a yi shi? Idan ka ce shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran, babu magana azumi ana. Sunna ce ta tantance a watan Ramadana za a yi. Nan kawai ana magana saukar da Qur'ani ne, sai aka ce shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran, amma ba ta aka yi sumu fi shahri Ramadana ba. Idan ka ce mana ayyaman ma'adudat, kwanaki ƙididdigaggu, to waɗanne kwanaki ne ba ƙididdigaggun ba? Su waye ƙididdigaggun? Shawwal ba ƙididdigagge ba ne? Rajab ba ƙididdigagge ba ne? Januwari ba ƙididdigagge ba ne? February ba ƙididdigagge ba ne? To a wanne za ka yi azumin ka? Disamba ma ƙididdigagge ne. Daka dole sai ka koma wa sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ita za ta tantance maka. Shi ma a nan ca za su ai azumin gada akai. To dai sunna kenan. Ma'ana gani akai annabi yayi, sahabbai suka gani suka yi, tabi'ai suka ga sahabbai suka yi, tabi'u tabi'ina suka ga sahabbai suna, suka ga tabi'ai suna yi suka yi, har abin ya zo mana. Ita ce dai sunnar da baka so a faɗa. To ballantana a zo uwa uba aikin haji. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce walillahi 'alan nasi hijjul bait.
ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا.
Allah ya ce wajibin Allah ne da ya dora wa mutane su je su ziyarci ɗakin Ka'aba da niyyar aikin haji, amma wanda ya samu ikon zuwa. To me ikon? Ikon shine lafiyar jiki, ikon shine tikitin jirgi, ikon shine tafiyar kafa. Dole sai ka fita daga Qur'ani zaka samo menene sabil din. Domin kalmar sabil ta zo a Qur'ani a wajaje da dama. Fa ina adanakum fala tabghu alaihinna.
Pastor Yusuf ɗin nan ya shiga a cikin coci, wani haikali a gaban wani haikalin su, wani na jan aya yana fasa da izgilanci, yana mata fassara ta izgilanci.
Annabi kaza. Aka Qur'ani aka ce shi dan aljanna ne.
Ya ce to ai wannan ashe da ni da na ban drama ga wasu sabbin yan drama na su.
Na karanta
Sai ya ja aya in yi haka sai ya karkace wa zakar me yake ta yana ba abin yana to shi ma da misali nake maka ana wai da abin kamar drama, amma Qur'anin da suke ma wannan ina ɗagawa malami ɗaya ya faɗo min a rai.
ƙwarai, kul millata Ibrahima. Wato shi an ɗora hanyar nan ta Annabi Muhammadu bai rubuta Qur'ani ba.
Nace to ina masussuka, kai kake tafsirul Qur'ani bil Qur'an, kai kake goyon bayan wa'annan mutanen, kana cewa zaman lafiya suke nema, yau ga Qur'ani ka fito kai kare wannan abin da suke yi.
Ku gaya wa dukkan duniya ni Reverend Sheikh.
Zancen gaskiya ne, ba cin fuska ba ne.
Yau ya kamata yau wannan bidiyon da suka fito suna ma Qur'ani rawa, ana wulakantawa, ana wani izgilanci da Qur'ani, tunda ka ce ka yarda da shi kuma shine kai standing akai.
Na'am. Bayan haka, wa ma kunta ladaihim idh yalquna aqlamahum.
Wa'annan mutanen da ka ce ba tashin hankali suke da ba wulakanci suke ma addini ba, to gashi Pastor Yusuf wanda muke gani yana ɗaya daga cikin manyan fastocin Arewa, ya ɗauki Qur'anin yana yi.
Ayyuhum. Na'am. Saboda haka na.
Mu muna da ansa da za mu bashi, amma ta ɓangaren masussuka mu muke so misali, wallahi ba cin fuska ko ban yi dan in zagi musu ko in gaya masussuka ta magana ba. A'a, tunda yana magana ne akan Qur'ani, wayannan mutanen duk rigimar da muke yi tsakanin mu da muke magana akan masussuka, magana mu shine kamar yana goya masa baya ne, abin ya wuce kamata muna ganin kamar ya fito fili goyon bayan wayannan mutanen kake akan abin da suke yi. Mu kana ganin kamar mu da muke zuwa muke cewa muke kare addinin kamar muna kai tashin hankali ne. To Qur'anin gashi sun zo suna mai izgili, bai kamata a yi kai shiru ba. Muna tsammani ka fito ka ce to tunda mun ce mun kulla zaman lafiya da ku, ba mu yadda ku yi ma Qur'ani wannan izgilin ba. Mu ba ma Bible izgili, sai dai mu faɗi abin da ba ka iya kare shi, in ka isa ka zo ka kare. Abin da ya kamata Pastor Yusuf ya yi, ya jawo aya ya ce musulmai in kun isa ga abu kaza da na faɗa, ba ka riƙa yin shi kamar waƙe kana wulaƙanci ka yi ka tafi ba, in an neme ka a zauna da kai a yi debate ka gudu, ba wannan za ka yi ba. A'a, ka fito ka ce to malamai ga abu kaza da Qur'ani kaza kaza da kaza, abu kazan nan ina challenging ɗinku akan kaza, in kun isa ku fito ku kare. Kamar kana faɗa ne da wasu sun riƙe kulki da kulake a hannunsu, sai ka je ka nemo, sai ka taro masu magazin. Ai malaman mu suke da magazin a hannu, ka taɓa Qur'anin ka zo ka challenge ɗin sun ɗin mana. Yawa mu kulake ne a hannunmu, na rantse da Allah rana zai gane shayi ruwa ne. Magana muke saboda mu abin da yasa mun san ilimin Bible ne muka fito muke faɗa da ku, duk kulake ne kawai a hannunmu. Wa'annan malaman libarbar da magazin ne a hannunsa akan wannan gurin, ka taɓo Qur'anin ka ce ku zo ku zauna ku challenge akan Qur'anin. In Bible ɗin ne mu ka zo ka tare mu. Qur'anin da kake ma izgili ka ce musu malaman nan namu kaza kaza, ku zo na ina da challenging a cikin Alƙur'ani, ku zo mu buga. Malaman nan da ke ɗure da libarbar sun ma rasa inda za su harba, ya su harbi junansu, wani ya samu kafa wani ya bashi ɗau, balle ka fito to ka zo ka gwada. Ai na faɗi mashi na ce in dai an isa, mu wannan filin na malamai ne. Malaman namu tun da ka ce ai sun je Nijar, yanda masussuka yake tafsirin Qur'ani bil Qur'ani, sai suka zo suna rusa Qur'ani da Qur'ani. Na gaya ma masussuka na ce ni wallahi da ne bidiyon farko na ce ba ina challenge ɗinka ba ne, ni ba zan yiwu ina can ina fama da wa'ancan kuma in dawo cikin gida ga manyan malaman da suka san za su suke bugawa da kai a ce ni na da ina magana ba, ni yaro ne. Amma sai suka mai da abin challenge ɗin da muka zo muka yi magana, tunda suna da'awa sun ce suna yin bishara dole, kai kuma kana ritaya dole. Sun ɗauko kalmar ka ta ritaya dole, sun jona da bishara dole, sun ce kai masa ritaya mai ba su bishara. Muka ce ka fito ka kare wannan, ka barranta in dai matsayin musulmi kake, in dai matsayin musulmi kake. Wannan ai musulunci ake challenge, ba magana ake a challenge wani malami specifically ba. Ko kana da rigima da wani malami, addinin ake magana. Kai masa ritaya dole, mai masa bishara dole. Kuma sun haɗa bidiyoyi sun faɗari akan wannan. Na ce malam ka zo ka kare kanka akan wannan. Bayan wannan sun ce ka zo kana tafsirin Qur'ani bil Qur'an, su kuma sun zo suna rusa Qur'ani da Qur'ani, sun haɗa da naka da nasu sun jona a bidiyo, sun ce kai tafsirin Qur'ani Qur'ani, mu muna rusa Qur'ani da Qur'ani. Sai a jawo aya wai sai a kalli sama. Na ce to ku tari wannan abin kuna so a yi, ku zo a zauna a yi debate mana, ku zo a zauna a yi debate. Sun je Nijar an tattara mutane an daga wai ai su an aka gaya mutane cewar to bari ku ji abin da Allah Qur'ani ya faɗa akan Bible. Bari a gaya muku abin da Allah Qur'ani ya faɗa akan Bible. Ya Allah da ya tashi zai magana akan Bible, wai da ya zo tadan da Allah ina son tuna wannan abin da suka yi magana akai. Alif lam mim, sai ya ce zalikal kitabu la raiba fihi. Wai idan Allah zai magana da Qur'ani ne zai ce hazal kitabu la raiba fihi. Wai Allah ya ce zalikal kitabu la raiba fihi, wai wancan Bible din ba shakku a cikin shi. Nace ku zo mana a haɗa a tattauna akan wannan magana. A gurin hawa suna kamar suna ganin cewa eh, nace to ku je ma a ce gaske ne. To kun yadda da inda kun yadda da Allah da ya saukar da Alqur'ani, kun yadda da wannan aya, kun yadda da wannan maganganun Alqur'ani, to ai ba iya nan za ku tsaya ba, sai ku ci gaba da karatun, duk abin da aka faɗa ku yadda da shi. Sun zo suna tada mutane. To abin da nake magana shine kamar shi malam Masussuka ne, ba wani challenge din shi, ina nuna mashi abin da kuskuren da yake akai, da yake ganin cewa kamar in yana ganin a daidai yake, to ba a daidai ba ne ba, domin ga idon duniya ta nuna. Wannan mutanen sun jawo ayar Qur'ani sun mata mummunar fassara. Na ce a zo a kare, har yau sun zuwa su kare. Ya kamata mu yi makan mu faɗa. Yanzu an jawo matasa ana duk waɗanda muke challenging, ga malaman Bible ɗin da muke yawo da su, duk inda muke rikici muke haɗuwa da musulmin da ya koma Kirista, kashi 99 ‘yan Kala Kato ne. Daga ƙin hadisi sai su koma ƙin Ƙur'ani, sai su koma cikin Kiristanci. Ka ɗauko su duk waɗannan apostle ɗin waɗanda suka koma Christianity daga musulunci, duk ka ɗauko su, har su wannan fasto Mamman ɗin, fasto waye dai. Kwanan nan na haɗu da wani mai tsibirin gashi da na tattauna da shi, wallahi al'azimu cewa shi annabi ne, kin sa gurin ne ma annabi ne shi, turo shi ma akai daga ƙin hadisi ya tafi Christianity, kuma ya tafi ƙin Qur'ani. To abin nufi shine, ya za a zo a riƙa cusa matasa ƙin hadisi? Mu abin da muke gani practical ne, babu magana ɓoye-ɓoye, daga ƙin hadisi ake tafiya ƙin Qur'ani. Wallahi da an ƙi hadisi sai kaga an je an tafi ƙin Qur'ani. Duk waɗanda muke haɗuwa da su, mafi akasarin waɗanda suka bar addinin musulunci suka koma Christianity, daga ƙin hadisi ne, daga ƙin hadisi ne. To abin da muke magana shine, yanzu wannan abubuwan da ake yi, ya kamata malaman nan, idan dai dan Allah ake yi, muna magana ne, mutum zai iya ba da fatawa yayi dan Allah, kila yana ganin shi daidai yake kuma ba akan daidai yake ba. To idan har haka ne, abin da na kira, to ga daidai, ga matsalar da ake samu, a fito a kare ta mana. Har yau babu wani da ya fito cikin su ya kare wannan problem ɗin da yake faruwa. To shikenan, kuma mu muna ganin irin wannan, duk da mu ba malamai ba ne ba wanda za su iya suke bugawa da su a cikin gida, tun daga sunan suna fama da su, an ce ma a zo a zauna, sun ƙi su zauna, kuma he mai shiru. Ai ba zai yi mai shiru ba. Gashi na gangaro lokaci ya.